Kuma na san albarka da nake shi mata ita ce ta sa ta ga ta bita ta gani abin
Bita.
Wannan haka yake.
a duniya.
Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace dan girman Allah. Allah ya sa ki shiga a sa'a.
Amin. Shine addu'a.
Allah ya sa ki shiga a sa'a. Amin.
Shine addu'a dama.
Amin dan girman Allah. Amin dan girman Allah.
Ta haƙuri.
Kowa haƙuri yake. Kowa haƙuri yake. Kowa haƙuri yake isa.
Za ki je inda ba kya tunani da haƙuri bi izinin lahi.
Ikon Allah. Yadda ba ta yi uwata komai haka ma.
Za ki
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Haka kin sami yabo.
Kin ce an ce shaidar duniya ita ce ta kiyama.
Sosai.
Uwarka ta riga ta maka shaida, ai kuma magana ta ƙare.
Komai gaskiya ne.
Ga aiki.
Ga aiki.
Komai aka sata.
Ga gudun ɓacin rai.
Masha Allah.
Wallahi.
Ai yayi kyau.
In ba da kowa a shop ɗin nan da kamar ki ba kowa a shop.
Ya tsaye mu.
Illallah Muhammadu Rasulullah.
Hello? To kai ba kai ma ai sai ka zauna ka
Abin yana maka daɗi a zuciya.
Ni na maka.
Saboda abubuwan ne suna min yawa. In yi nan, in yi nan.
Allah sarki.
Ba komai. Allah ya sa maka albarka a cikin
Amin, amin. Amin dan girman Allah, amin.
Ke ma ya bari na bari. In dai isa. Na san baki da matsala kuma na san za ki iya ga zumunci anti uwani.
Akwai shi. Jiya fa nace tafiya zai. Tafiya.
Abu fa irin fa kafin fa irin a ce miki ke ko abu ake irin ƴan uwanta suna birthday before lokacin ta siya musu gift.
Masha Allah.
Wallahi.
Masha Allah.
Allah ya mata wannan zumuncin da wannan so da hankali. Ihsan, tashi ku tafi.
Tashi mu tafi, Allah ya ba mu sa'a.
Ne ba a saba.
Amin, tashi mu tafi.
Tashi.
Tashi mana, a'a.
Sarki amarya.
Tashi ki tafi, Allah la. Bismillah. Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Sani, amarya, ta haƙuri. Allah ya miki albarka, kin samu babbar shaida.
Sosai kuwa.
Abin da ya haɗa ki da ke da uwa, ki riga ki samu babbar shaida ɗin nan. Allah ya zauna da
Sai ki ɗauka da ni.
A'a, zan saki.
Ku shiga.
Lafiya na gajiya ke. Sannu ku da ƙoƙari, ana nan ana ta yi? To ya yi kyau. To,
Inda kin ce ba shi son baki.
Yanzu dai an yi an gama. An yi dai an gama. Duk wani abu da ya kamata a yi muku shi an yi muku shi. Na nuna soyayya, na nuna ƙauna, duk an yi shi. Mutane da dama waɗanda mun san su ba mu san su ba, sun yi alaƙa da mu ba su yi alaƙa da mu ba, duk sun zo, kowa ya zo ya nuna soyayya, ya nuna ƙauna. Kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To, abin da nake so in gaya muku shine ku zauna lafiya, ku zauna lafiya, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Duk inda aka je aka dawo, kar ku bari wani ya san kanku. Ihsan, ni na tabbatar da yarinya ce mai hankali, yarinya ce mai natsuwa, yarinya ce da hankalinta ya fi shekarunta. Sannan kai ma na san wallahi yaro ne mai natsuwa. Na tabbatar da wallahi za ka riƙe ta amana. Na tabbatar da za ku zauna lafiya. Duk inda aka je aka dawo, ko iyayenku kar ku bari su san me tsakanin. Duk zamantakewa ta aure za a samu ƙalubale, za a samu saɓani. Duk wanda ya ce muku baya samun saɓani a cikin rayuwar auren shi, to ƙarya ya kai. Duk ku cire social media, abin da kuke gani wannan tana, duk ƙarya ne. Ana samun saɓani. So akwai saɓanin da ko ka same shi, iyayenka ba za ka bari su sani ba. Ba za ku bari iyayenku su san ga ne a cikin rayuwar aurenku in ba farin ciki da ci gaba ba. Duk inda aka je aka dawo, in kuka samu saɓani, ku zauna ku sasanta kanku, ba sai wani ya ji ba. In kuka yi haka, to kun gode ma Allah. Kun san me? Saboda ku ku gode ma Allah. Kun tashi, kun Allah ya samu kowa ƙaunar wani juna a tsakaninku. Kai kana son ta, ita tana son ka. Abu ne mawuyacin hali wanda Ka so wani ya so ka. Ni yanzu kun ganni nan, ni ban da sa'a a soyayya. Saboda duk wanda nake so ni bai so na, sai ya cuce ni. Ban da sa'a a soyayya. Saboda duk wanda nake so sai ya cuce ni. So shi yasa na barta ma. Ba zan yi ba, kuma ba wanda ya isa ya kwashi ni ina ce dan me. Saboda kowa yana so ya so mai san shi. To idan ka ga kai ba za ka samu wanda shi yake son ka kamar yadda kake son shi, so sai ka rabu da shi. Ita rayuwa haka take. So saɓani wannan normal ne a aure. Normal ne. Amma in kuka samu misunderstanding, to ku tsaya ku sasanta kanku. Ba wai ki tashi wai ya miki abu ba ki tashi kirawo mama kin ji kin ji me ya karki wannan. Kai ma ba wai ka tashi ka kirawo wani ka ce ai yau Ihsan kaza ta yi. Idan ka fuskanci ta yi maka abin da ba na daidai ba ne, zaunar da ita. Abu kaza fa da kika yi min ban ji daɗin shi ba. Abu kaza da kika yi min ban ji daɗin shi ba. Idan ta yi kuskure, okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, kai haƙuri. Ita ma haka, in ka yi mata abu, abu kaza da kai ba daidai ba ne, bai yi min ba, okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, za a kiyaye. Wallahi za ku zauna lafiya. Ihsan, mijinki mutum ne wanda yake, mutum ne da yake sana'a wadda take ta mata. So wani abu sai kun yi haƙuri da shi. Saboda za ki ji wannan ta kira shi, za ki ji yana magana da wannan, za ki ji yana magana da wannan. So in kika ji irin wasu abubuwan ko kika ga yana magana da mace, so kar ranki ya ɓaci, saboda ke kin san wa kika aura. Kuma kin san wani irin so yake miki. So sabida haka duk wani abu da zai zo da shi wanda baki gane da shi ba, zaunar da shi. Me yasa ka yi abu kaza? Me yasa ka yi abu kaza? Ko ɗazu ka yi abu kaza, me haka? Me shi? Kai kuma sai ka mata bayani. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji dalilin da yasa ni abu kaza. Ai abu kaza ne ya faru. Wallahi al'azim ba ku taɓa samun matsala a zaman ku na aure ba. Kowa ya, yanzu in kuka tashi za ku iya haɗa kai da kai da matarka ku yi business, ku bunƙasa ta inda ba ku tunani. Saboda yanzu ita ƙawarka ce, ‘yar uwarka ce, kun riga kun zama ɗaya. Kar ku bari wasu su shiga rayuwar aurenku. Ko da iyayenku ne, kar ku bari su shiga rayuwar aurenku. Kowa akwai hurumin shi na iyaye, akwai hurumin ƙawaye, akwai hurumin 'yan uwantaka, amma rayuwar aurenku daban ce. Rayuwar aurenku daban ce. Yau mawuyacin abu ne ka samu wanda yake son ka tsakani da Allah. Ni na tabbatar da kuna son junanku tsakani da Allah, tunda ba wani ya haɗa ku ba, Allah ne ya haɗa ku. So in kuka zauna kuka riƙi kanku da gaskiya, za ku ji daɗin aurenku. In kuka yadda wasu suka shiga cikin al'amarinku, to wallahi za ku ɓata zamanku. Ƙawarki, mu'amalar da kuke da ƙawayenku daban suke. Kai ma mu'amalar da kake da ƙawayenka daban suke. A sirrinki tsakaninki da mijinki sirrinki ne, ba dole kowa sai ya sani ba. La'alla iyayenki ne, la'alla ƴan uwanki ne, la'alla ƙannenki ne, la'alla yayyenki, ba dole kowa sai ya san rayuwar aurenki ba. Rayuwar aurenki sirrinki sirrin mijinki ne. Kai ma sirrin ka sirrin matarka ne. Ba wanda yake da hurumi ya san me sirrin sai ku. To in kuka sa wani, to kun samu matsala, wanda shi ne ba a so. So ni fata na, Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya. Ubangiji Allah ya ba ku zama nagari da 'ya'ya masu albarka, kuma Allah ya haɗa arzikin ku tare. An yi biki an ƙare. So yanzu wannan ku ne za ku zo ku gina gidanku. Ku gina gidanku da kanku, za ku gina gidanku ba tare da kowa ba. So dan Allah, dan Annabi, Umar, ka riƙe Ihsan amana. Dan Allah ka riƙe, wallahi Ihsan yarinyar kirki ce. Ka riƙe ta amana, inda ta yi kuskure ka gyara mata. Inda ta yi abun ƙwarai ka yaba mata. Ka koya mata, ka koya mata abin da ka san zai ci gaba da rayuwarta. Tunda kana business, za ku iya yin, akwai abin da za ka ce zo mu yi tare, zo mu tafi tare. Yanzu kamar a misali, aikinka na mata ne, akwai abin da in kana tare da matarka, okay, gyara mata nan, gyara mata nan, ke zo ki mata nan, ba kai ne za ka yi ba.
So za ta iya zama kamar assistant ɗinka. At least za ta samu experience na yin wasu abubuwa, saboda kana yi da matarka, tun da tare kuke, dukan ku tasawa kuke yi. Ya fi a ce kana yi da wata, ku tafi tare da wata ne za ta je a gabanka ana fitar, amma ita za ta iya zo nan, kin ga yanda abu kaza yake, kin ga yanda abu kaza yake, yi a jikinta, okay, haka nake so ki yi.
Ko da baka je da ita ba,
Ko da baka je da ita ba, wata rana za ta iya tafiya ta yi abin da kai kake yi. So ni fata na, Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Allah Ubangiji ya zaunar da ku lafiya, ya baku zuri'a ta gari. Allah Ubangiji ya haɗa arzikin ku. Dukkanin tsautsayi da masifa Allah ya kare ku gare shi. Sannan muna godiya sosai ga mutanen da suka taya mu wannan hidima. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai. Mun gode.